Isa Randawa.
Makiyayin da ya so auren Hanan Buhari ya bayar da gudunmuwar shanu 50. 'Yar shugaba Muhammadu Buhari a ranar Juma'a, akwai yiwuwar samari da dama sun yi cizon yatsa don ta kubuce masu. Amma banda Abdullahi Bishir mai shekaru 22, dan wani makiyayi daga jihar Adamawa. Ya ce yana mata fatan alkhairi duk da cewa babu abin da zai faranta masa rai a duniya kamar aurenta. Ya kuma bayar da shanu 55 a matsayin gudunmuwarsa duk da cewa bai yi nasarar aurenta ba. Ya yi ƙoƙarin ya haɗu da ita ido da ido a baya, amma hakan bai yiwu ba. Hakan yasa ya koma amfani da yanar gizo ya yi bidiyo ya ce zai bayar da shanu 150 a matsayin sadaki idan za ta aure shi. Yakan yi zancen Hanan sosai idan yana tare da abokansa, inda ya ce irin riƙon da ta yi da sana'arta yana burge shi duba da cewa ta fito daga babban gida. Amma da ya gano cewa an saka mata rana da wani, ya rungumi kaddara ya kuma sanar da cewa zai bayar da shanu 50 a matsayin gudunmuwa. Ya fi sauƙi Bafulatani ya baka kyautar naira miliyan 1 da ya ɗauki shanunsa ya baka. Cewar matashin masoyan Hanan kenan da ya haƙura ya rungumi kaddara bayan ta yi aure. Duniyar labarai.